Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku riƙa danna mana subscribe da liking da kuma sharing da comment domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Kausar kashi na 13. Na samu kaina a karo na farko da yi wa MKY ina gaya mishi abin alherin da ya same ni. Ya taya ni murna ƙwarai tun kafin su iso. Don haka a tsakanin mami ta shirya mana liyafar taya murna. Mun ci, mun sha, mun yi hani'a cikin godiyar Allah. Justice ya rufe taron da addu'a. Gaba ɗayan mu Justice ya shirya mana motoci muka rankaya Abuja don gano mahallinsu da kuma ƙara danƙon zumunci a tsakaninsu. Gida ne babba daidai misali a unguwar Maitama. Motoci har guda uku a rumfar adana motoci. 'Yan ubansu ubansu. Rayuwarsu cikin tarin tsari mai ban sha'awa da sanin ciwon kai daga su har 'ya'yansu. Daga baya ne Abban yake gaya mana shi babban likita ne, consultant a babban asibitin Abuja ɓangaren zuciya. Tarba ta bajinta Grace Maimunatu ta shirya wa Mami, MK da iyayensu. Sai da aka ci, aka sha, aka yi nat, sannan Mami ta fara koro musu labarin tun ranar da ya Hajara ta kawo mata ni har kawo aure na da Sagir da rasuwar shi. Kowanne ya jinjina. Aka yi masa Sagir addu'a da fatan ni ma Allah ya ƙara min dangana. Mami ta ce ita kam tana son ta ji yaya aka yi suka tafi suka bar ni hannun Inna Lamande. Suka dubi juna ita da mahaifina suka yi murmushi kafin ya soma. Ni dai sunana Nasir, ɗan asalin garin Bujawa ne ta jihar Katsina. Cikin maraici na uwa da uba muka taso ni da 'yan uwana. Don haka ne muka dunkule cikin sanannen haɗin kai da ƙaunar juna. Baffa mai rasuwa shine babba, sai ni, Hajara ta biyo baya, sannan Lawal. Ahmadu autanmu shi ma ya rasu tun da ƙuruciyarsa. Tun ina ƙarami Allah bai sa min son sana'ar ta gado ba, wato kiwo da noma, wadda muka taso muka taras mahaifinmu na yi. Na yi sha'awar in yi karatu, musamman da Turawan wayar da kai suka iso Katsina. Bayan kammala karatuna na sakandare, na samu tallafin gwamnati zuwa ƙasar Bulgaria, inda na fara karatun MBBS. Ita wannan Grace course mate ɗita ce. Ajinmu ɗaya. Da farko abota ce a tsakaninmu wadda daga baya ta rikide ta koma soyayya. Soyayya ce irin ta zamanin da wadda babu ha'inci ko yaudara ko son zuciya a cikinta. Sai dai na san ba yadda za a yi dangina su mara min baya saboda ba musulma bace kuma ba yaran mu ba. Baturiya ce tsantsa, yadda nake maraya haka take marainiya. Ba uwa ba uba, iyayenta sun rasu a wani air crash da ya ritsa da su a yankin ƙasar Athens tun tana sakandare. Don haka muka nemi maɗaura aure suka ɗaura mana, da yake Hausawa ne mazauna can. Shekarunmu 2 da aure muka haifi Kausar a ƙasar Bulgaria. Ni na zaɓa mata suna Kausar, amma mahaifiyarta na kiranta Lilian. Ban takura wa Grace cewa lallai sai ta musulunta ba, don na lura ba ra'ayinta ba ne, ta fi sha'awar addininta na Kirista. Da muka ƙare dukkan karatunmu ya kama dole zan dawo gida. Na ɗauko Grace da Kausar muka taho. Nan gidan Baffa mai rasuwa muka sauka. Suka yi ta ina aka saka, ina aka aje da Baturiya. Sai dai bayani ya sauya daga lokacin da na sanar da su ita Baturiyar matata ce. Wannan 'yar kuma tawa ce, sannan Grace tana cikin addininta na Kirista. A nan gidan marigayi Baffa aka ware mana ɓangare guda da bayan gida da madafi, ɗaki ciki da falo kamin Allah ya sa in samu aiki. Yadda ta yarda ta baro danginta, ƙasarta da daular da take ciki saboda soyayya take yi ma. Haka ni kuma na ɗauki alwashin kyautata ma rayuwar Grace duk yadda za a yi da ni kuwa. Dan ƙiri-ƙiri suka nuna min ba sa son ta. Suka kira taron tattaunawa, meeting, a tsakaninsu har da Hajara akan auren da na jajibo musu. Ba yadda ba su yi da ni ba. Kai in sake ta. Ta koma ƙasarsu su sama min yarinya in aura, naƙi. A cewar su wai za su bani diyar abokin mijin Hajara in aura, wadda wai ita ma kamar Baturiya take, idan farar fata nake so. Na kafe akan cewa idan ba za su karɓi Grace a matsayin matata ba, to su kore mu tare mu koma inda muka fito. Don haka muka haɗe kai su da matarsu suka fara yi ma Grace kisan mummuƙe idan bana nan. Su da 'ya'yansu da su Laminde suka hana ta zaman lafiya, izaya yau daban ta gobe daban. Da abin ya ishe ta ban sani ba tattara ya nata ya nata ta tafiyar ta ƙasar su ban sani ba. Ba kuma tare da ta yi shawara da ni ba, nan ta ajiye Kausar wadda ke da shekaru 2 a lokacin. Da dai na gane Kausar ta bar ni saboda 'yan uwana, na ƙudiri aniyar ni ma ba za su sake gani na ba. Na yi iya cuku-cuku na bi bayan Kausar. A gidan iyayenta na gado muka ci gaba da zama, muka koma ƙaro karatu da hanyoyin kasuwanci kaɗan. Da na ƙare karatuna muka dawo gida Najeriya da yaranmu uku da kwalaye na na babban likitan zuciya. Haka ita ma Grace.
Muka sayi wannan gidan da muke ciki, muka kuma watsa takardun neman aiki. Na yi aiki da asibitoci da dama a nan na Abuja. A ƙarshe dai muka samu aiki da National Hospital, wanda har yau muke a kai. To kun ji, mun daɗe muna tunanin mu je mu ɗauko Kausar, muna ɗaga lokacin, sai yanzu da abubuwa suka yi mana daidai. Don haka ina godiya gare ki Hajiya Binta da iyayenki, mun gode, Allah ya ji kansa Sagir. Kowa da ke falon ya ce amin. Kana ya zuƙi numfashi ya fesar. Mami da kanta ke sunkuye tana murza 'yan yatsunta, ta ɗago a hankali ta dubi mahaifina. Ta mai da kallonta ga MK, suka ƙura ma juna ido. Tana nazarinsa, ganin yadda yake ta rama ƙurama kullum a dalilin rashin kwanciyar hankalin soyayyar Kausar. Ta ce, a matsayina na mariƙiyar Kausar, idan ina nemi alfarma za ku yi min, Daddy? Kowa jiyo ya dube ta, musamman MK, ya ce, wace alfarma ce, Binta? Ba na zaton akwai wani abu da na mallaka ko nake iko da shi da ba zan iya yi muku ba. Haka nan ba ni da kalmar da zan yi muku godiya sai fatan Allah ya saka muku da mafificin alherinsa. Don haka ki faɗi ko menene, ina sauraron ki. Ta yi murmushi sannan ba tare da wani haufi ba ta ce, so nake a aura ma MK Kausar. Gaba ɗaya muka ɗago muka dube ta tare. Ji yake kamar ta iya miƙe ya rungume matarsa. Dr. Nasir ya sakale yana kallon ta ce, kanki ɗaya kuwa, Binta? Kaina ɗaya, Daddy, alfarma ce nake nema. Su suka ce miki suna son juna? Ta miƙe a yayin da ta saka jakarta ta sunkuya ta ɗau Fatima wadda ta yi barci a jikin Hajiya. Ta yi saman bene saɓe da ita a kafaɗa. Ta ce, ga su nan ka tambaye su, suna son juna ko ba sa so, su ke neman halaka kansu. Ita kullum a zaizaye, shi ma kullum a zaizaye, al'amarinsu ba na yau ba ne. Tun kamun aurenta na fara ne tana kafa hujja da ni, to ni din na amince, na yarda mu haɗu mu rungume MK ni da Kausar. Amma ban san dalilin ta na ƙin amincewa ba, take neman haɗa kanta da ciwon zuciya. To wai an ce labarin zuciya a tambayi fuska, kuma soyayya ba ta tsufa sai dai masoyan su tsufa. To balle kuma mu da muke kan gaɓar ganiyar ƙuruciyarmu. Ba abin da za mu ce da mami daga ni har MK wadda ke tsaye don nema mana farin ciki da zuciyarta ɗaya, sai dai mu bi ta da addu'ar alheri. A take Justice ya sanya hannu cikin aljihu ya ƙirgo sadaki a matsayin shi na waliyin MK. Baffa ya amsa, aka ci gaba da gudanar da ɗaurin auren kamar yadda shari'a ta tsara. Bayan dukkaninmu mun bar falon. Babu kataniyar biki, ɗaurin aure kawai ya wadatar da daga amaryar har angonta. Sai cuku-cukun neman biza ta da MK ya mai da hankali. A ƙarshen satin, cikin ƙudurar Ubangiji, muka ɗaga New York. Gida ne na hawan bene sama da ƙasa. A sama ɗakuna ne biyu da falo da toilet, to haka a ƙasan ma. Kicin ɗin gidan da ya kasance guda ɗaya ma keken gaske ne a ƙasa yake. Mun sauka birnin New York lafiya. MK ya zaɓa min zaman ƙasa, mami a sama. Ɗakin Sunar ma a ƙasa yake. Ni dai tun da muka iso aka nuna min ɗaki, alwala na ɗauro, bayan shower na sauke sallolin da ke kaina, na bi lafiyar gado bayan na kulle ɗakin. Ban san halin da jama'ar gidan ke ciki ba. Ya cimma mami a ɗakin barcinsu tana kiciniyar sauya kayan jikinta zuwa nighties. Sanye yake cikin pajamas masu taushi, bai taɓa yi mata kyau irin wannan ranar ba. Kai kayan ma bai taɓa sanya su ba sai yau da ya ɗauko sabuwar amarya a tunaninta. A take kumallon matan ya motsa, ko kallon shi bata yi ba, balle ta nuna ta san Allah ya yi ruwan tsirarsa a ɗakin. Ta ci gaba da abin da take yi. Tunaninta wai yau MK ne zai haɗa jiki da wata mace bayan ita. Macen ma da ta raina, ai abin da takaici, sai hawaye shar shar, wasu na korar wasu. Mami, ya zaki sa ni in yi abu kuma ya zo ya dame ki? Da kin san hankalinki bai kwanta da al'amarin ba, don me zaki ce a yi? Ta kai hannu tana yarfe hawayenta. Kai sacrificing saboda ni, yaya ba zan yi sacrificing saboda kai ba? Ta balle da kukan da yake girgiza masa zuciya. Baya son ganin kukan mace, balle kukan mami. Ya gigice, ya rikice, ya rasa inda zai sa kansa. Da zai iya sakin Kausar ɗin a wannan daren da yayi, amma ina, shi ma ya san ko bindiga za a ɗaura masa a maƙogwaro ba zai taɓa yin hakan ba. Burin shi na shekara da shekaru yau Allah ya karɓa, yaya zai yi sake da ni'imar da Allah ya masa? Ganin halin da yake ciki ne yasa ta share nata hawayen ta ce, mu je ya raka ka wajen matarka. Ya ce, ba inda za ni mami, you are okay for me. Haɗama ce kurum irin ta haɗama ce kurum tamu ta maza, amma ai ke ma kanki kin san kin ishe ni rayuwar duniya da lahira. Ta ɗage kai sai ya tashi, in ba haka ba za ta fice ta bar mishi ɗakin. Jiya kwata-kwata baya son Lantu, tunda hakan ɓacin rai ne ga mami, to ya haƙura.
Kafin ki bar min ɗakin, ni zan bar miki kayanki, amma na rantse Binta, ba zan taɓa cin amanar ki ba. Dariya ya bata sosai. MK ya mai da kansa kamar wani yaron goye, sai dai kuma daga ganin shi ka san mahaukaciyar soyayya amaryar shi na ɗawainiya da shi. Ya juya ya fito ya koma nashi ɗakin. Haka kawai ya haɗa ma kanshi zafi, ashe haka zama da mata biyun yake? Amma ya yarda ya amince cewa ba yin kansa ba ne, yin Allah ne. Kwanaki 7, duk yadda mamin ta yi don ta shirya mu, abin ya ci tura. Abin ma ya fi ƙarfi daga gare ni. Ko son ganin MK ba na yi, ba na fitowa min falo balle in haɗu da MK ɗin. Na nemi duk wata soyayya da nake mishi na rasa. Kunyar mami ta hana ni sukuni, amma ga Musulun, Nur da Huda wannan abin farin ciki ne a wurinsu. Sun faɗa sun ƙara, "Daddy, mun gode da dawo mana da antinmu. Mami ta gaya mana ba za ta sake komawa gidan Hajiya ba tunda ka aure ta." Sai ya yi murmushi. Shi Muklis tuni ya koma Turki haɗo kwalin shi na biyu. Ko abinci bana fitowa nema balle in yi arba da ƙwayar idon mami. To amma ai an gudu ba a tsira ba, saboda ita da kanta take kawo mini ko babu Larai. Ina ganin kaina as a betrayer. Sai dai kuma duk da hakan, ko ma yaya ne, na sani, na hakikance, na tabbata daidai da rana ɗaya ba zan iya daina son MK ba. Don haka har wa'adin da daɗin ya ɗeba a wurin aiki da sunan amarci ya cika, mamin ta kasa ƙulla komai a tsakaninmu. Kuma a daidai lokacin ne bikin 'yar ƙanwar Justice ya kama a Haɗejiya. Don haka ta samu mafaka, ta yi amfani da damar ta ba mu excuse na tafiya Najeriya biki ita da yara. Amma mami ko Huda ce ki bar mani, ta ɓalla min harara. "Ba zan bar miki Huda ba tunda kin zama mai kunnen ƙashi. Ban isa in sa ki abu ki yi ba. Ai sai ki yi ta yi, ba ni ke kwaso alhaki ba, kanki ne. Kausar, aure ba abin wasa ba ne, duk yadda kike tunanin shi ya zarce. Kin yi watsin Allah tsine da mijinki. Ni ban yi kishin ba, sai ke ce zaki yi halin tsiya. Tunda gidan kike so in bar miki ki sake da mijinki, to ai gashi nan zan bar maki." "Wallahi ba haka ba ne mami." Sai hawaye shar shar. Ta ce ba tare da ta dube ni ba, ta mai da hankalinta wajen turola da take shirya kaya. "To yaya ne idan ba hakan ba ne? Yanzu mami, me kike so in yi?" "So nake ki kama mijinki, ki masa duka duk abin da mace ke yi wa mijinta, sannan ne zan shirya da ki." A haka ina ji ina gani suka tafi airport suka yi tafiyarsu. Na zauna zugum ni kaɗai a falo ina tunane-tunane yadda za mu yi rayuwa daga ni sai MK cikin gidan nan. Ina jiyo motsin Babu Larai a kicin tana ta kiciniyar gyare-gyare. Na ɗau waya na kira Hauwa'u muka shiga hira da yake bikinta ya matso. Babu Larai ta leƙo daga kicin tana tambaya ta abin da zan ci. Na ce ta bari kawai, zan zo yanzu da kaina in yi girkin Daddy sai in ci. Ta nemi wanda za ta ci kawai. Bayan na ƙare shirya tebur, na faɗa toilet ɗin da ke maƙale a ɗakina. Na shirya cikin riga da siket ɗin basek, ina tazar gashin kaina da hand dryer, na ji shigowar motar MK. Ko kamun in ida sa in cin masa, ya bayyana cikin ɗakin. Hannun shi na dama riƙe da briefcase, yayin da na hagun ke riƙe da falmaran da ɗin suit ɗin shi. Ya watsar da su ya iso gare ni, ya miƙo hannu ya rungumo ni ta baya. Kafin ya juyo da ni all over ya haɗe da jikin shi yana sauke wani irin wahalallen numfashi. At least Allah ya cika mana burinmu na shekara da shekaru. Me za mu ce da shi ne banda mu gode masa? Mun daɗe cikin wani hali, cikin wata irin rayuwa da ban taɓa tsintar kaina a ciki ba, cikin wata duniya da ban taɓa shiga ba ko da a mafarki ne. Har lokacin sallar magariba ta wuce ba mu ankara ba, da ƙyar na ƙwaci kaina a hannun MK. Muka faɗa toilet wanka, na taimaka mashi yayi kafin da mu mu hau tebur muna manne da juna kamar masu tsoron kada wani abu ya ratsa a tsakaninmu. Idan wannan ita ce soyayya, to ban taɓa jin ta a Sagir ba. Idan wannan shine aure, to ban taɓa ɗanɗana shi a Sagir ba. Idan wannan ita ce ƙauna, to ban taɓa ɗanɗana ta a rayuwata ba. At least Allah Subhana ya dube mu da kyakkyawan niyyar da ke zuciyoyinmu, ya mallaka mana juna. Ƙanwata kar tsami, ƙwarnafi ya kwanta, sai fatan Allah ya ba da zuri'a masu albarka. Ya kwantar da kai a sangalin wuyana ya ci gaba da fassara min wane ne Mu'azzam kuma mecece soyayyar. Har muka share sati 2 muna barzar amarci ba mu sa mami a ido ba, sai dai na san ko ma dai yaya ne cikin juriya da dauriya take don cika farin cikin mu. Alas, a yanzu kam ya samu natsuwa ta har ƙarshen rayuwar shi, wato mata biyun nan da yake matuƙar so a duniya da lahira, mami da ‘yarta. Don haka a dawowar mami wani abu wai shi kishi ba mu san shi ba. Allah Subhana ya yaye mana tun da ya dubi zuciyoyinmu na alheri ne ga junanmu. A ranar da Muklis ya dawo da kwalin shi na lauya, Wato LLB. A ranar ne na haifi Muktar Justice. Bayan shekara guda mai sunan Hajiya ta biyo baya. Ko da Muklis ya tsinkayi aurena da mahaifin shi, jinjina kai yayi, wato abin nan da ake cewa faɗan da ya fi ƙarfinka. Sai dai kuma shi ma ya so hakan, kamar yadda ya ce fiye da a cewa a waje Daddy ya je ya ɗauko musu. Soyayyar shi da Fa'iza diyar ya Hajara ƙanwar Hawwa'u ta yi nisa, da haka shi ɗin yanzu cikakken mutum ne mai hankali. Ya daina duk abubuwan da yake yi na ƙuruciya. Bikin Hawwa'u ya tashi, da haka dukkaninmu muka tattaro muka yo Kano. Daga nan muka wuce Jos inda Daddy ya samu halartar ɗaurin aure. Ba kuma tare da zaton kowa ba ya biya sadakin Muklis da Fa'iza. Don haka muka kece da biki babu kama hannun yaro. Kowa na sha'awar tsarin rayuwarmu ni da mami da mai gidanmu, sai fatan Allah ya ja da rai ya kuma raya mana zuri'a. Amin. Rayuwa ta ci gaba da miƙa mana yadda ba mu zata ba, da ci gaba da nasarori ta fannoni da dama. Mu'azzam Kanti Mu'azzam mutum ne da kafin a samu kamar shi a cikin dubban maza sai an tona. Ga dai adalci, ga kuma soyayyar kulawa da iya tafiyar da rayuwar iyalin shi ta yadda babu wadda ta isa ta yi complaining kan cewa ba a kyauta mata ba. Sai kuma yi katari da wata irin uwar gida mai rahama a gare shi. Har gobe ba zai daina alfahari da Fatima Binta ba, kamar yadda ni ma har jibi ba zan daina alfahari da ita a matsayi guda biyu da zuciyata ta bata ba, musamman da ta haɗa har da Fatima cikin iyalinta, wato uwa kuma 'yar uwa, sannan abokiyar shawara, amma ba kishiya ba. To, masu sauraro, a nan ne muka kawo ƙarshen labarin Kausar. Sai kuma mu fatan Ubangiji Allah ya ba mu ikon amfani da abin da ke cikinsa, mara amfanin Allah ka ba mu ikon ɗaukarsa. Ni Mami ba nake cewa mu ne cikin ƙoshin lafiya.